بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin darasi na 19 bayan yini na 19 na kwanakin watan Ramadan a wannan shekara ta 1447 a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya jikar Abubakar Tafawa Balewa, a nan birnin Bauchi, inda muke karatun Alkur'ani mai girma tare da tafsirinsa daga cikin Suratul Isra. Mun yi karatu zuwa aya ta 79. Yau kuma da yardar Allah za mu yi karatu daga aya ta 80. Amma kafin mu fara, muna amfani da wannan dama wajen yin lale da marhaban da wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda dama ba baƙi ba ne a wannan majalisin. Akwai malaminmu kuma ɗaya daga cikin jagorori na addini da kuma siyasa a jihar Bauchi, Sheikh Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan, shugabanmu a majalisin masallacin Anas bin Malik, inda muka daɗe da kasancewa ita ce cibiyarmu ta karatuttuka a nan garin Bauchi. Gafata malam, muna maka lale da marhabin da zuwa. Allah ya yi sakayyar alkhairi. Kamar yadda kuma muke marabtar ɗaya daga cikin abokanmu, Malam Mujahid, da ya zo daga birnin Kebbi, shi ma ba bako ba ne, sai dai bako ne a wannan majalisin na cikin azumi. Malam Mujahid, Allah ya saka maka da alkhairi. Da kuma waɗansu baƙin da mai yiwa ba sai na ambata ɗaya bayan ɗaya ba a yanzu. Ba mamaki gobe idan na zo yi muku surprise na gabatar da wasu baƙin. Alaramma, wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce wa ƙun rabbi, ka yi addu'a kana mai cewa, ya Ubangiji na, adkhilni mudkhala sidiq, ka shigar da ni shiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidiq, kuma ka fitar da ni fita ta gaskiya, waj'al li min ladunka sultanan nasira, kuma ka sanya mun wata hujja ko wani ƙarfi mai taimako daga gare ka. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Allah ya ce kuma ka ce gaskiya ta zo, ɓata kuma ta lalace. Innal batila kana zahuqa, haƙiƙa ɓata da ɓarna a bar lalacewa ce. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ce kuma muna saukar da alqur'ani ayoyin da za su zama waraka ce kuma rahama ga muminai. Wala yazidu zalimina illa khasara, sai dai babu abin da zai ƙara wa azzalumai sai dai asara. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin waɗannan ayoyin, yana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan abin da ya shuɗe idan ba ku manta ba na ayoyi da suka yi magana akan umarni da hani. Ya yi umarni da tauhidi, ya kuma yi magana akan ranar tashin kiyama da sakamako da yadda mutane za su kasance. Sannan sai ya yi umarni akan a yi sallah, ya yi umarni akan sallar farilla da lokutanta, ya yi umarni akan sallar nafila da tsarinta. To a nan kuma sai Allah ya ce to fa sai an ƙara da addu'a. Wannan don ya nuna maka galibin inda Allah ya yi umarni akan wasu ayyuka na alheri, to sai Allah ya biyar da hakan da cewa sai fa an riƙa haɗawa da addu'a. Domin addu'a ce take sa a samu dacewar abin da aka sa ka yi, abin da aka hana ka ka bari. Sannan wannan rayuwa ba ta taɓa daidaituwa ga wani in ba da taimakon Allah ba. Don haka sai mutum ya rinka neman taimakon Allah ta hanyar yin addu'a. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. An yi sallah sai ce walladhina yaquluna rabbana. In fa an yi sallah to fa sai an hada da addu'a. Shi yasa can ma da ya ce aqimis salata, a tsaye da sallah, liduluki shamsi, sallolin rana da na dare, wa minan laili fatahajjat, ayi tahajjud din cikin dare. Sai ce wa qur rabbi, ka riƙa hadawa kuma fada yawan addu'a. Kamar yadda muka sha faɗa, kusan ko ina a cikin Alkur'ani addu'a ne, saboda addu'ar ma ita ce ibada. Inda ba don addu'a ba ma da ba ruwan Allah da mu. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Kuma ko ita sallah da ake yin ta ana yin ta ne ai don addu'a. Asalin ma ma'anan sallah shine addu'a. Shi yasa daga ka fara ta da addu'a zaka fara. In ka fara ta ka nemi addu'a akan Allah ya tsare ka daga shaiɗan. Ka Ka yi du'a'ul istiftah, ka nemi Allah ya tsare ka daga shaitan, ka karanta Fatiha, ita ma ƙarshen ta addu'a ce. Ihdinas siratal mustaqim zuwa ƙarshe addu'a ce. Ka karanta wata sura, duk surar da ka karanta tun daga ƙasa kai ta yin sama. Qul a'udhu bi rabbin nas addu'a ce. Qul a'udhu bi rabbil falaq addu'a ce. Duk inda ka je a cikin Alƙur'ani addu'a ne. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ka riƙa haɗawa da yawan addu'a. Rabbi adkhilni mudkhala sidiq. Al-mudkhal masdar ne na wato adkhala yudkhilu mudkhalan. An gane ko? Ko kuma idkhalan. Don haka adkhilni idkhala sidiq shine mudkhala sidiq. Allah ka shigar da ni shiga ta gaskiya, ka fitar da ni fita ta gaskiya. Wannan tana ɗaya daga cikin addu'o'i jami'a wanda mutane da yawa ba su faɗaka ba a kanta. Duk harkar da kake a duniyar nan, ko dai ka shiga ne ko ka fita. Duk harkar da ka gani a wannan duniyar, to ko ka shiga ko kana nema ka shiga, ko ka fita ko kana nema ka fita. Ina so ku tuna mun wani abu a duniyar nan da ba shiga ne ko fita ba, babu shi. Idan kana neman wani al'amari na rayuwa, kana so ka shiga ne. Kana so ka shiga makaranta, shiga ne. Kana so ka shiga wata sana'a, shiga ne. Kana so ka samu jari ka shiga harkar kasuwa, shiga ne. Kana so ka yi tafiya zuwa wani gari, shiga za ka yi. Kana so ka yi aure, shiga ne. Allah ya shigar da kai alaramma. Duk abin da ka gani a rayuwar nan shiga ne. Sannan bayan ka shiga kuma kana so ka fita lafiya idan mai kyau ka shiga. Duk abin da ka gan shi a duniyar nan in ka shiga kana so ka fito lafiya. Ko gidanka ka shiga kana so ka fito lafiya. Ko masallaci ka fita kana so ka shiga kana so ka fito lafiya. Ko garinku ka shiga kana so ka fito lafiya, ballantana ka shiga garin wasu. Ko wuri mai aminci ka shiga kana so ka fito lafiya, ballantana ka shiga inda ba aminci. Duk sana'ar da ka shiga kana so ka kare ka fito lafiya. Duk matsayin da ka hau kana so a ce ka gama ka fito lafiya. Duk wata harkar rayuwar nan da ka ganta, ko ta addini shiga ne, ko ta rayuwa shiga ne, ko kuma fita. To wannan addu'a ce da ta game duka. Ya Allah, duk abin da zan shiga ka sa in yi shigan gaskiya. Ya Allah, duk abin da zan fita ka sa in yi fitar gaskiya. Menene ma'anar shigar gaskiya? Wato shigar da Allah Maɗaukakin sarki zai sa rabon alheri a cikinta shine shigar gaskiya. Wane ya shiga da gaskiya, wane ya shiga da sa hannun Allah kenan. Saboda al'amarin ya zama irin wanda Allah zai yarda da shi ne. Allah baya shiga cikin harka sai ta gaskiya. Idan ka shiga kana so ka iya fitowa, ba wanda yake iya fita cikin nasara sai mai gaskiya. To Allah ka sa in shiga da gaskiya kuma in fito da gaskiya. Duk abin da Allah ya sa hannu a ciki to abin gaskiya ne. Allah baya shiga cikin harkar barna. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Sannan Allah ya ce a kome za ka yi ka zama cikin masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku zama cikin masu gaskiya. Don haka duk inda za ku shiga, ku shiga da gaskiya. Duk inda za ku fita, ku fita da gaskiya. Sannan shiga da gaskiya ita take sa in ka shiga ka yi abin da ya kai ka. Wanda bai shiga da gaskiya ba in ya je sai ya yi shiriri ta ya fito bai yi abin da ya kai shi ba. To duk irin wannan fa ba a samun nasara fa sai a hannun Allah. Allah ne yake riƙe da biyadihi malakutu kulli shay. Makullan komai a hannun Allah suke. Shine yake sa maka abu ya zo maka daidai, shine in ya ga dama sai ya wargaza abun sai ya zo ba zai zo maka daidai ba. In Allah ya ga dama ka shiga da gaskiya sai ba ka fito da gaskiya ba. In Allah ya ga dama ka shiga ba gaskiya sai Allah ya sa ka fito da gaskiya. In Allah ya ga dama sai ka shiga da gaskiya ka fito da gaskiya. Gaskiyar ita ce abin da zai sa ka yi nasarar duniya, ka yi nasarar lahira.
Ko da za ka yi nasarar duniya, idan za ta jawo maka asarar lahira, to ba gaskiya ba ce. To Allah Maɗaukakin Sarki shine yake da hannun da zai ɗora ka akan daidai. Wannan shi ne gaskiyar, shi ne ma'anar wannan addu'ar. Ya Allah, ka sa in yi shigar gaskiya a cikin dukkan al'amurana na addini da na rayuwata. Ya Allah, idan na zo fita, Allah ka sa in yi fitar gaskiya a cikin dukkan al'amurana na addini da na rayuwa. Addu'a ta yi ko ba ta yi ba? Kuna yin ta? Ba kwa yi. Yana ɗaya daga cikin abin da addu'a ce ta cikin Ƙur'ani, laƙani ne daga Allah da kansa, kuma ba ku ya ba wa kaɗai ba, sai da ya fara gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka riƙa wannan addu'ar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta. Suka ce ɗaya daga cikin sirrin da Allah ya bashi kenan na nasarar shiga Madina. Tun kafin ya yi hijira, sai Allah ya saukar masa da wannan aya, ce kai ta yi, ka san akwai aiki a gaban ka, zaka bar garin da shi ka sani, baka da exposure na rayuwar wani gari, kuma zaka je garin da in ka je zaka yi ta zama a can har ƙarshen rayuwarka. Zaka je garin da zai sa ma zaka canza citizenship. Zaka je garin da zaka samu mutanen da ba da suka saba rayuwa ba. Zaka je garin da zaka haɗu da mutane irin waɗanda baka saba gani ba. Baka san munafukai ba sai ka je can. Baka san Yahudu ba sai ka je can. Baka san Nasara ba sai ka je can. Baka san bambancin almuhajiruna da al'ansar ba sai ka je can. Don haka lallai ka nemi cewa, kuma baka san yadda ake yaƙi ba sai ka je can. Kuma nan bi kake baka zama shugaba mai cikakken iko ba. Can za ka je, Allah zai baka ragamar harkokin addini da na rayuwa. A nan iya ka ja mutane sallah, amma ba kai ne mai faɗa a ji ba. Can kuma za ka je ka zama commander in chief ne. Don haka ka ce Allah ka shigar da ni shigar gaskiya, sannan Allah ka sa in gama lafiya in yi fitar gaskiya. Wannan shine ma'anar wannan addu'ar. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ku amsa mana. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wannan addu'ar kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauƙi da kuma albarka a ciki. Duk abin da ka sa a gaba kawai kai ta karanta wannan addu'ar. Za ku ji an ba da wata addu'ar, gobe a ba da wata. Ai duk Qur'ani addu'o'in ne ga sunan da yawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya riƙe, sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake har ya kwanta dama, alaihi afdalus salati wassalam. Kuma duk mutumin da da ya masa ba daidai ba, sai da manzan Allah ya samu ɗaukaka a kansa, ya samu damar ya rama, sai dai shi ya yafe. Kuma tun da ya shiga Madina da kafar dama, sai zaman ya yi daɗin da bai sake fita ba har sai da Allah ya sa ya kwanta a garin. Sai zama tun da ya fita daga Makka kuma ko ya sake zuwa Makka sai dai ya kasaru, ya bar garin kenan, ya koma ɗan Madina. In ya zo Makka yana matsayin bako ne, saboda Allah ya sa ya yi shigar gaskiya wa Madina. Kuma daga fitarsa a Madina bai bar garin ba, sai dai ya fita ya koma ga Ubangijinsa. In zai tashi a ranar kiyama ma sai dai ya taso daga ardul Madina, saboda ya yi shiga mai kyau. Duk wanda ya sa wani abu a gaba, kana neman admission, to ka riƙa karanta wannan aya. Kana neman aure, ka riƙa karanta wannan aya. Kana neman jari, ka riƙa karanta wannan aya. Kana neman sana'a, ka riƙa karanta wannan aya daidai lokacin da kake ƙoƙarin fafutukan nema, saboda baka san wanne ne Allah zai dora hannunka a kai na shine mudkhala sidiq ba. To sai Allah ya karkata hannunka daga inda yake ba mudkhala sidiq ba, sai Allah ya dora hannunka akan mudkhala sidiq. Sannan in ka shiga kana yi kuma, menene zai dawwamar da kai akan alheri ta yadda in ba daidai ba ne a fitar da kai? Shine wa akhrijni mukhraja sidiq. Allah ka sa in fita fita ta gaskiya. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Kuma Allah ka bani ƙarfi mai taimako a ciki.
Ta yadda ni ƙarfi na ba zan iya ba, kai ka bani ƙarfi daga gare ka, ƙarfin da shine zai yi supporting ɗina in iya delivering abin da ake nema a cikin aikin. Duk wanda kaga ya ci nasara daga Allah ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko saukin fuskansa da yake yin nan fa, Allah ya ce Allah ne, fa bima rahmatin minallahi linta lahu. Allah ne ya sa ka zama kana da saukin nan, inda ba don Allah ba ba za ka iya wannan saukin ba. Waye za a kashe masa, a kora masa, a raba shi da dukkan arzikinsa, a raba shi da garinsu, kuma ya zai samu dama gaba ɗaya zai ce wa mutanen ya yafe musu? Saboda duk daga taimako daga Allah ne. Wane ne za a masa mummuna shi kuma ya saka da kyakkyawa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me yasa? Saboda Allah ba shi sultanun nasir. Allah ka ban hujjatun bayyinatun wadihatun wa sultatun qawiyya baligha. Allah ka bani hujja akan duk abin da na sa a gaba, ya zama ina da abin da zan iya riƙe kaina kuma in ba da hujja ta gaskiya. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ka bani ƙarfi na iko ta yadda duk abin da na sa zai zauna. Ka san Allah bai baka muwafaka ba, sai ka shiga wani abu sai ka zama shugaba a ciki, sai kai ta inda inda, sai ka kasa cin nasara, sai ka kasa delivery. Amma in ka nemi Allah ya baka ƙarfi daga gare shi, to sai zama wa ayyadakum bi ruhin minhu, sai zama Allah ya baku ruhi daga gare shi, shine zai karfafe ka. Duk wanda Allah ya karfafe shi ba wanda ya isa ya iya raunana shi, duk wanda kuma Allah ya raunana shi ba wanda ya isa ya ɗaukaka shi. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. To wannan shine waja'al li min ladunka sultana. Allah ka bani iko na ƙarfin hujjar faɗa a ji in na faɗa ya zauna, sannan kuma ka bani ƙarfin iko na yadda duk abin da na yi zai tabbata. Amma ka sa abin ya rinka nasiran wanda zai rinka taimako na, ba ina da ƙarfi kuma yana taimakon wani ni kuma yana ci na ba. Don akwai ƙarfin da wani yana da shi amma wasu ne suke cin moriyar fawa. Waja'al li min ladunka sultanan nasiran yansuruni, ya taimake ni ni kuma in taimaki wasu, ba ya taimaki wasu su kuma su cuce ni ba. Akwai wanda Allah zai bashi matsayi ko kuɗi ko mulki ko ilimi, amma waɗansu kaɗai suke amfana da shi, shi baya amfana da shi. To Allah ka ban abin da ni zai mun amfani da kaina, ni kuma in amfanar da waɗansu. Ai wannan addu'a ta haɗa duk abin da kake nema. To yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bayan ka riƙe tauhidi, ka riƙe sallah, to ka riƙe yawan addu'a. Kuma tunda Allah bai faɗi sau nawa za a yi ba, kai ma ka riƙe ta kawai kai ta yi ne, ba sai ka faɗi adadi ba kawai. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Kuma duk lokacin da ka ji wani abu yana ɗan damunka akan al'amarinka, to bayan ka yi istikhara da kuma kafin ka yi istikhara sai ka rinka yawan karanta wannan. Da kuma bayan ka samu abun ka shiga ka dogara ga Allah, to sai ka rinka karanta wannan, sai Allah ya iya maka. Jama'a ana fahimta? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Ka ce gaskiya ta zo, barna kuma ta lalace, barna ta tarwatse, barna ta wargaje. Innal batila kana zahuqa, haƙiƙa barna dama wargajewa za ta yi. Saboda alhaqqu idan ya zo to albatilu dole ya tafi. Ba yadda za a yi a ce ga alhaqqu ya zo kuma albatilu suna nan su zauna wuri guda, da gaskiya da barna wuri ɗaya za su zauna? Ba za su zauna tare ba. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. In dai gaskiya ta zo to dole za ta kori barna, ba za su zauna tare a wuri ɗaya ba. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi allamul ghuyub. Qul jaa al haqqu wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id. In dai al haqqu ya zo to al batil zai tafi. Kadhalika yadribu Allahu al haqqa wal batil. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard. Don haka Ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya baka gaskiyar da za ta kora maka barna. In Allah bai baka wannan ba, sai biyun suka zauna, to za ka rinka fahum fi raibihim ya taraddadu, sai dai kai ta yin taraddudi ka kasa wanda za ka ɗauka. Wata rana kana barna, wata rana kana gaskiya. To in ku suka haɗu, dole ɗaya zai tura ɗaya. In dai gaskiyar bata kori barnar ba, to barnar za ta kora maka gaskiya. Malamai suka ce wannan da Allah ya kawo wanda ya ce ka ce ja alhaq wa zahaq albatil, to kamar ka ce ne addu'ar da na yi rabbi adkhilni har Allah ya karɓa kenan. Na fata an fahimta. Rabbi adkhilni mudkhala sidiq, Allah ka bani shiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidiq, ka fitar da ni fita ta gaskiya, kuma ka bani ƙarfi mai taimako. Sai Allah ce wa qul jaa al-haqq, ka ce kawai gaskiyar ta zo har an amsa an yi maka, wa zahaqa al-batil, barna ta tafi. Don haka zaka shiga da gaskiya kuma zaka fita da gaskiya. Shine ma'anar ja al-haqq wa zahaqa al-batil. Ita ba addu'a bace, kamar tabbatar da addu'ar ne. Ina fata an fahimta. Don haka ita ba wai addu'a ne zaka yi da ita ka ce ja al-haqq wa zahaqa al-batil, a'a, ka karanta wancan sai ka ji a ranka cewa lalle gaskiya ta tabbata kuma Allah ya karɓa. Shine ma'anar ja al-haqq wa zahaqa al-batil. Saboda al-haqq ai wani ɓangare ne na as-sidqu wanda ka nemi rabbi adkhilni mudkhala sidqin. To al-haqq in ya zo shine wakilin wancan as-sidqu. To in ko ya zo zai kore maka barna. Barna kuma daga shedan take. Barna ne zai hana ka shigan wurin alheri. Barna ne zai hana ka fitowa daga wurin sharri. To idan kai wancan addu'ar sai Allah ya kori shedan din, sai ya hana ka, sai ya hana shedan hana ka shiga wurin alheri, sai ya hana shedan hana ka fita daga wurin sharri. Saboda alhaqu ya zo wa zahaqal batilu, barna ta tafi. Don haka sai ka samu damar da zaka yaƙi shedan, ka shiga wurin alheri kuma ka fito daga wurin sharri. Shine ma'anar ja alhaq wa zahaqa al-batil. Shi yasa da Allah ya tashi fassara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan addu'ar tasa cewa ta tabbata. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, ya samu dama ya karantar da mutane cikin nutsuwa, yanzu ya samu ɗaukaka da izza, yanzu ba wanda ya isa ya hana shi yin addininsa. Yana cikin haka sai wata rana Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Mafarkin da kai nan ya tabbata yanzu, la tadkhulunna al masjid al Haram, inda aka kore kan nan zaka koma. Innal ladhi farada alayka al qur'ana laradduka ila ma'ad, wanda ya saukar maka da qur'ani zai mai da kai inda kake son zuwan nan. Saboda addu'ar rabbi adkhilni mudkhala sidiq, Allah ka shigar da ni shigar gaskiya zuwa Madina. Wa akhrijni mukhraja sidq, yanzu ka fitar da ni daga Makka fitar gaskiya, don Makka akwai barna. To qul ja al haqq, lokacin gaskiya ya zo, don haka zai sake dawo da kai Makka ka shigo a cikin gaskiya kamar yadda ka fita a gaskiya, kuma za ka gama ka sake komawa Madina a cikin gaskiya. Wa akhrijni mukhraja sidq kenan. To shine ja al haqq wa zahaqa al batil. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya samu damar zuwa fathu Makka, Allah ya bashi ɗaukaka da nasara da izza, ya shigo Makka da da aka kore shi a cikinta, kama aka rajaka rabbuka min baitika bil haqq, Ubangijinka ya fitar da kai daga gidanka, kuma mutanensa sun kore shi, yanzu ya dawo cikin ɗaukaka da izza. Sai zama dukkan mutanen garin yanzu suna ƙarƙashinsa, kowa yanzu a garin ya zama fursunan yaƙi ne, in ya ga dama yana iya kama su yasa duk a daddatse musu kai. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ku manta a karatunmu na baya, sai da suka nemi su hana shi ɗawafi, wai sai ya je ya ɗan shafi allolinsu. To yau gashi ya dawo cikin ɗaukaka, ya shiga cikin ɗakin Ka'aba ya samu akwai gumaka guda 360. Sai gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya akan abun hawansa, bai ma sauka a ƙasa ba, yana riƙe da sandarsa yana zungurin gumakan nan suna faɗuwa a ƙasa, yana ce ja alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa.
Shi da kansa yake ture su, saboda Allah ya kawo shi ranar da Allah ya tabbatar masa, domin ya masa idkhalu sidqin da ikhraju sidq. Ya kakkarya gumakan nan, ya sa kuma aka kamo masu bautar gunkin. Daga ranar ya shafe ce ba za a sake bautar gunki ba a cikin wannan ɗakin, kuma har yau ba a sake ba, saboda Allah ya bashi sultanan nasira. Shine tun da Allah ya bashi kuma bai taɓa kwacewa ba. Tun daga lokacin ba a sake bautar gunki ba a wannan masallaci mai alfarma, kuma ba za a sake ba in Allah ya yarda. Shikenan, Allah ya riga ya bashi, kuma ta tabbata masa har abada. Kuma mulkin da Allah ya riga ya bashi da sultanin da Allah ya bashi zai ci gaba har ƙarshen duniya, ba za a samu wani da zai zo ya disashe masa haske ba. Wannan duk ƙarfin wannan addu'ar ne. Innal batila kana zahuqa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa. Muna saukar da alqur'ani abin da zai zama waraka, wa rahmatun lil mu'minin, kuma abin da zai zama rahama ga mu'minai. Wala yazidu zalimina illa khasara, sai dai ba abin da ayoyin qur'ani za su ƙara wa azzalumai sai dai asara. Wa nunazzilu minal qur'an, wannan min din ba min ba tabi'idiyya bace, li bayanil jins ne. Wa nunazzilu alquran, wannan alqur'anin, fajtanibu rijsa min al-awthan, ay fajtanibu al-awthan ko rijsa al-awthan. Wa nunazzilu min al-qur'an, muna saukar da alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin, abin da zai zama waraka. Alqur'ani waraka ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa lima fi sudur. Alqur'ani waraka ce, waraka ce ga cututtukan cikin zuciya, cutar kafirci, cutar munafunci, cutar fasikanci, da cutar shakka da kokonto, da cutar jagwalgwalewar al'amura a cikin zuciya, da cutar yawan damuwa, da cutar waswasi. Duk alkur'ani maganinsa ne. Sannan cututtukan gangan jiki, cututtukan da suka shafi dukkan systems ɗin jikin mutum, alkur'ani waraka ne. Cutar da ta shafi ɓangaren kowane irin system na jikin mutum, system ɗin da ke kula da harkar tafiyar jini, system ɗin da ke guda da ke shafi tafiyar iska da gudanuwarta, system ɗin da ya shafi tsokokin jikinka, system ɗin da ya shafi nervous system ɗinka, system ɗin da ya shafi ƙasusuwa, kowane irin system a gangan jikinka, alkur'ani waraka ne ga cutar da za ta iya samun wannan system ɗin. Shine ma'anar ma huwa shifa. Sannan alkur'ani kuma waraka ce ga al'amuran damuwoyi na duniya da kuma na addini. Duk abin da ya rikice a cikin harkar addini, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, akwai a cikin alkur'ani. Sannan kuma al'amuran duniya ma idan suka rikice muku, idan abubuwa suka sa al'amura ne na siyasa, al'amura ne na tattalin arziki, al'amura ne na zamantakewa, al'amura kowane iri da ya shafi rayuwar mutane, ko da ba na a addinance ba ne, to Allah ya ce waraka ce alƙur'ani ga mutane akan solving ɗin wannan matsalar. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Waɗanda za su iya ciro hukunci su gano daga cikin hukuncin Allah, za su iya ganowa akan al'amuran da suka shafi zaman lafiya ko kuma rayuwar yaƙi, al'amura ne da suka shafi zamantakewa ta rayuwa. Wa rahmatun, kuma alƙur'ani rahama ne. Tun daga lokacin da Allah ya fara saukar da alƙur'ani, rahama ta sauka a cikin wannan al'umma.
Kuma ba za ta gushe ba har zuwa lokacin da Allah zai ɗauke Alƙur'ani. Muna cikin rahama, jama'a, muna cikin ni'ima. Tun daga ranar da Allah ya fara saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka buɗe sama, aka fara zuwa da wahayi, aka fara ce masa iqra, daga ranar rayuwar duniya ta canza. Daga ranar duniya ta ɗauki hasken da ba za ta sake yin duhu ba. Alhali da duniya tana cikin jahilcin da babu wani jahilci da ya fi shi, ko da jahilcin dabbobi a cikin daji bai kai shi muni ba. Saboda jahilcin dabbobi sai dai su yi faɗa da kansu, amma ba sa faɗa da ubangijinsu. Amma jahilcin da babu Ƙur'ani, faɗa da Ubangiji ake yi. Faɗa da Ubangiji kuwa ba a cin nasara. Shi yasa Allah ce wa rahmatul lil mu'minin. Wannan Alqur'ani rahama ce, amma ga mu'minai. Ba kowa ba ne Qur'ani yake zama masa rahama. Wala yazidu zalimina illa khasara. Qur'ani baya karawa azzalumai komai, sai dai su yi asararsa. Haka ya zo ya tafi, ba su ci amfaninsa ba. Azzalumai a nan ana nufi kafirai. Wal kafiruna humuz zalimun. Shi yasa in Allah ya ce Alqur'ani shiriya ne ko rahama, sai ka ji ya ce mu'minai ne. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ba kowa ba ne. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ba kowa ba ne, sai wanda Allah ya sa yana da imanin da zai amfana da shi. Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Waɗanda ba su da imani baya ƙara musu komai, sai dai ya zama musu asara. To a cikin wannan karatu da muka yi, ya kamata mu amfana da waɗansu abubuwa kamar guda biyu ɗan lokacin da muke da shi kenan. Na farko, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mun gama bayani akan fa'idar kula da wannan addu'a, rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Kowace addu'a za ka yi, ka san menene fassara ta da ma'anarta, saboda in ka zo ka riƙa yi tare da hararo me kake faɗa. Kun san fassara. To sai kuma Allah ya ce ka roƙi Allah akan Allah ya baka sultan. To shine malamai suke tattaunawa a nan, me yake nufi da ka ce Allah ya baka sultan? Sultan shine power. Kama wani irin power? Intellectual power? Political power? Religious power? Wace irin power ne zaka nemi Allah ya baka, wanda da ita ne zaka samu success akan target da objective inda ka sa a rayuwa? To sai aka ce duka ne. Ka roƙi Allah akan Allah ya baka sultan da a komi kai ne jagora, kai ne a gaba, in dai alheri ne. Shi yasa addu'ar mu'minai shine waja'alna lil muttaqina imama. In dai ana mutanen kirki, Allah ka sa mu ne a gaba. To wannan shine ma'anar haka. Duk abin da kake nema a duniya na akwai shi a wurin Allah. Don haka ka nema a wurin Allah. Sana abu na biyu da wannan abun yake nuna mana shine, idan kana neman wata power ta mulki ko siyasa da kake gani akwai wani alheri da za ka yi, to ka dukufa da addu'a da wannan ayar da cewa rabbi adkhilni mudkhala sidiq, Allah ka sa in shiga wurin da akwai gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidiq, Allah ka mun fita fitar gaskiya. Idan na shiga ba kyau, to gaskiya za ta fito da ni. In na shiga da kyau, gaskiya za ta zaunar da ni. In na zo shiga in babu gaskiya ma ba zai yiwu in shiga ba. Idan na shiga kuma akwai gaskiya, to zan zauna kuma gaskiyar zan yi. Duk yana cikin ma'anar wannan aya, wannan addu'ar. Waja'alni min ladunka sultanan nasira, kuma ƙarfin da zan yi abun da nake so in yi executing, yi delivering, ya zama daga gare ka ne, ba dabara ta bace, shine min ladunka. Sannan ka bani sultan, ka bani power, nasira, wanda zai taimake ni ta yadda idan na zo da taimakon ka zan yi, don in dai da ni da kaina ne aka bar ni ba zan iya ba. To wannan shine abin da yake ƙunshi a cikin wannan addu'ar a dunkule. Shi.
Yasa malamai suke cewa idan akwai wani abu da kake gani akwai alheri da zaka iya yi, to ka je ka yi addu'a, ka roƙi Allah, kuma ka roƙa da wannan addu'ar akan Allah ya baka nasara, kuma ya sa in ka je ka yi cikin nasara. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya riƙe wannan addu'ar da gaske, kuma ya yi ta da gaske, kuma ya cika sharuɗar karɓan addu'a, kuma yana neman wani abu, wallahi Allah zai bashi, kuma zai yi abin, kuma zai zama masa alheri, kuma ya zama alherin da ya nufatan Allah ya taimake shi a kai. Saboda Allah da aka yi wannan addu'a sai ce wa qul ja'a, ka ce kawai ya zo, alhaqqu ta tabbata, wa zahaqal batil, barna ta tafi, innal batila kana zahuqa. An fahimta? Saboda rabbi adkhilni nema ne, wa akhrijni nema ne, wa ja'alli nema ne. Kawai sai Allah ya ce wa qul ja'a, ya riga ya zo, ai an gama kenan. Kuna fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, wannan yana nuna mana muhimmancin duk yadda aka yi addu'a, to ana bukatan power da force na enforcement da sanction na dukkan wanda yake da wani ƙarfi a hukumance don ya tabbatar da abin da aka yi addu'ar. Addu'a kaɗai ba ta yin aiki sai akwai aiki daga sama. Shi yasa Allah ya haɗa duka biyu, ya ce ka ce Allah ka yi mun, sannan Allah ka bani damar da za a yi mun. Saboda Allah ya tashi, ai akwai asbab na rayuwa da Allah ya sa duk in za a gyara abu kaza, wani ne Allah zai kawo ya gyara, ba mala'iku za a turo ba. To waye wani? Sai Allah ya yi, sai Allah ya kawo shi. Ai ta yiwu kai ne, ta yiwu wani ne. To addu'ar sai ta sa a samu damar da za a yi. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin ƙarfin hukuma wajen tabbatar da gaskiya. Saboda in hukuma ta yi sultan, ta zama sultan nasir, to za a yi ja alhaqqu wa zahaqa al-batil, za a tabbatar da gaskiya kuma za a kawar da barna. Wannan yana daga cikin dalilan da yake sa ake son samun mutane nagartattu masu tunani mai kyau akan addini da rayuwa da al'umma da wayewa ta addini da wayewa ta rayuwa, akan su zama suna cikin gwamnati da za su iya gyara barnar da take ciki, saboda a samar da ja alhaqqu wa zahaqal batil. Wannan kuma yana nuna maka muhimmancin power da gwamnati take da shi wajen tabbatar da dokar Allah. Inna Allah yanzi'u bis sultan ma la yanzi'u bil Qur'an. Allah yakan iya tumɓuke wani abu mummuna ta hanyar gwamnati, irin abin da inda Qur'ani ne ba zai fitar da shi ba. In dai da Qur'ani sai dai kai wa'azi, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma in gwamnati ta za ta ce wanda ya ga dama yi, wanda ya ga dama ya bari, kar ka yi mana, zaka kai ma ka sani dole ne. In gwamnati ta yi kawai kowa ne yayi. Shi Allah in yayi ba zai ce wanda ya ga dama yi, wanda ya ga dama kar yayi. Kaga na Qur'ani kenan. Amma da gwamnati ita dole ne. Gwamnati za ta gaya maka ne, a Qur'ani zai gaya maka ne akan ka ji gari. Amma gwamnati za ta ce in baka ji gari ba za ka ji hoho. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da mutane power guda uku, da sultatul tashri', da sultatul qada, da sultatul tanfiz. Shine legislative power, da executive power, da kuma judicial power. Waɗannan ƙarfi guda uku su suke riƙe al'umma. Waye mai sa muku doka? Waye mai tabbatar da dokar ta yi aiki a kanku? Waye kuma mai hukunci a tsakaninku an samu rigima tsakanin mutum da dokar? Waɗannan powers ɗin guda uku dole sai an same su kafin gwamnati take zama. To shine Allah ya ce duk ya saukar da su. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitab wal mizan liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al hadid. Waɗannan abubuwa guda uku su ne Allah ya saukar na power da za su iya riƙe ɗan adam. Arsalna rusulana bil bayyinat, mun aiko manzanninmu da shiriya ta gaskiya bayyananniya. Wa anzalna ma'ahumul kitab, sai muka saukar musu da littafi ya zama shine source of their legislation. Kowane annabi an bashi littafi, sai Allah ya faɗi tsarin mulki, ya yake so a yi, ya yake so kar a yi, sai Allah ya faɗa. Wannan shine source of legislation, shine wa anzalna ma'ahumul kitab.
Wal mizan, Allah ya ce sai ya saukar da scale, kuma ya saukar da mizanin da da shi ake raba tsakanin daidai da ba daidai ba. Mizani da ake nufi anan ba wai mizani irin wanda ake zuwa kasuwa in zaka sayi nama a auna maka a ga kilo nawa bane, ba shine mizani ba anan. Duk abin da yake raba yayi hukunci tsakanin wani da wani shine mizani. Uba idan 'ya'yansa sun yi laifi, waye zai raba ya ce kai ne daidai, kai ne ba daidai ba, ya raba su? Waye aka bashi jagorancin 'ya'yansa a gida? Shine uba, don haka shine mizanin gida. Waye aka bashi jagorancin matansa? Miji, don haka shine mizani a gida. Waye aka bata kula da 'ya'yanta da abubuwan cikin gida? Uwa, don haka ita ce mizani a gida. Wane ne aka bashi shugaba a makaranta? Shugaban makarantar shine mizani a gida. Wane ne shugaba kuma a ƙasa gaba ɗaya? Shine mizanin su. Sannan an je kotu, wane ne mizani? Shine alƙali. Don haka wannan mizani shine abin da ke raba idan an samu tankiya da rigima tsakanin wane da wane, a ce a raba, wane ne daidai, wane ne ba daidai ba. Wannan shine wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Kaga an samu judicial power kenan. Saboda shi yasa Allah ce liyaquma nasu bil qist, don mutane su zauna akan adalci. Kaga adalci ko a kotu ake tabbatar da shi. To sai Allah ce wa anzalna al hadid, sai kuma muka saukar da ƙarfe, ƙarfe bakin wuta kenan. Saboda wanda bai ji ba to zai ji bakin wuta. Kowa in yana jin tsoron bakin wuta zai nutsu ai. Wannan ƙarfen waye ne aka bashi? Sojoji da 'yan sanda suke hannunsa, su ne executive power. Ba sa hannun alƙalai, ba sa hannun legislature. Waɗanda aka ba su su ne executive. Don haka chief executive na ƙasa shine kuma commander in chief. Don haka harkar tsaro tana hannunsa ne, shine ma'anan alhadid. Sai Allah ya bashi ƙarfe ya riƙe a hannunsa don ya buga guduma ma duk wanda aka yi shari'a aka ce kai ne daidai kuma ya ƙi yayi daidai, sai ya kwaɗa masa, sai kowa saboda tsoron gwamnati sai ya nutsu. Waɗannan powers guda uku su ne abin da Allah ya faɗa cikin wannan ayar ta Suratul Hadid. An fahimta? To idan mutum ya samu Allah ya bashi ɗaya daga cikin waɗannan guda uku kuma ya samu ya yi daidai, to ya samu sultanun nasir. To shine Allah ya ce ka ce Allah ka bani sultanan nasira, ka bani power amma wadda za ta zama tana da taimakona da zan iya ida abin da nake so in ida. An fahimci wannan da kyau? Shi yasa idan Allah ya so sai ka ga ya ba mutum ɗaukaka a ɓangaren da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya ba shi ɗaukaka a ciki. Shi yasa power ta gwamnati sai ta iya sa a yi sallah irin power da liman da malam da masu wa'azi a mumbari ba za su iya sawa ba. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salah. Kai ta wa'azi akan zakka ba za a bayar ba, amma gwamnati tana sa baki wa atawu zakka. Kai ta umarni akan a riƙa yin kyakkyawa ba za a yi ba, amma gwamnati tana yi wa amaru bil ma'ruf. Kai ta cewa abu kaza ba kyau ba za a bari ba, ba za a rufe gidan giya ba, ba za a rufe gidan mata ba, ba za a rufe wacece ba, amma gwamnati tana cewa a rufe wa nahwu anil munkar. Sai Allah ya ce walillahi aqibatul umur. Saboda haka gwamnati power da za ta yi da sultanun nasir ya fi ƙarfin abin da malamai za su iya. Ina fata ana fahimta. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. A cikin wannan akwai abin da yake nuna mana fa'ida ta alqur'ani a wajen waraka. Wannan kuma mun sha faɗa, ga kaɗan daga cikin ƙarin bayani. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, kamar da yake cikin Sahih Muslim. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ciwo ko wasu daga cikin iyalansa suka yi rashin lafiya, to yana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, sai shafa a jikinsa, sai ya zama masa kamar ya sha magani ne. Hakan iyalansa ba su da lafiya, sai ya karanta musu, sai ya shafa musu. Ta ce da ya yi ciwonsa na ajali yadda ba zai iya yi da kansa ba, sai in taro hannunsa, sai in karanta masa, sai in shafa masa jikinsa da hannunsa. Haka kuma ya tabbata a cikin hadisin Nana Aisha, kamar da Ibn Hibban ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo ta ce masa, ya Rasulullah, ba na da lafiya. Shine ta zo ta samu Nana Aisha ta ce, ki yi mun, ki bani magani mana, ba da lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aliji ha bi kitabillah, yi mata jinya da littafin Allah.
Saboda haka ayoyin Alƙur'ani suna jinya na ciwo da ka sani, banda jinya na cututtukan zuciya, wa shifa'un lima fi sudur, kuma Alƙur'ani magani ne akan cutar gangan jiki. Idan kana son cikakken bayani akan wannan, ka karanta littafin Zadul Ma'ad a cikin mujalladi na 4. Ibn al-Qayyim ya yi dogon bayani akan yadda Alƙur'ani yake zama magani akan cututtuka masu ban mamaki. Ya nakalto labarai masu ban mamaki bayan ya kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da misalai kuma daga wurin malaminsa Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, Allah ya masu rahama. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin magani kala uku ne. Akwai maganin da yake da Alƙur'ani, akwai maganin da yake na asalin jinya da muka saba a sha magani, ko a sha ko a shafa ko a yi wanka ko a yi hayaki. An fahimta? Akwai kuma maganin da zai haɗa duka biyu. Duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su gwargwadon wane irin ciwo ne. Akwai ciwon da kana ji wurin likita zaka je, akwai ciwon da kana ji addu'a zaka fara, akwai ciwon da zaka je likita kuma a haɗa da addu'a. Ana fahimta? Da yake darasin ba na jinya ba ne, shi yasa ba za mu faɗaɗa zance a nan ba. Ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, suna hanyar tafiya sai wani sarki a cikin wani gari da ba na musulmi ba suka hana su wurin, suka hana su masauki, suka kore sai suka zauna a waje. Sai sarkin wani abu mai dafi sai ya cije shi, ko maciji ko kunama. Sai suna ta neman magani suka rasa. Za ka lura da akwai lokacin da za ka kai wanda dole sai dai addu'a zalla ba magani. Kana tafiya a wani wuri a cikin duhu sai maciji ya sare ka, kawai sai tafi, baka ga macijin ba, baka samu damar da za ka yi waya ba, babu kowa a wurin. Yanzu nan me za ka yi? Kaga dole sai Qur'ani malam. To ka gwada wannan ka gani. Kawai sai Abu Sa'id al-Khudri ce a kawo shi, mu muna da magani. Yazo kawai sai ya karanta masa Fatiha, Fatiha zalla. Akwai wanda bai iya ta ba cikin ku? Ga magani a gonar yaro kenan. Kawai sai ya karanta masa Fatiha. Yana karanta masa Fatiha a wurin, kawai sai dafin ya faɗi. Sai kawai mutumin ya tashi ya buga kafarsa dindirin. Suka ce to ai sai kun biya mu. Nawa za mu biya ku? Sai an ba mu tumaki guda 40. Suka kawo aka caske musu, suka kama hanya suka tafi abinsu. Ya dawo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama aka bashi labari, ya ce ba za mu taɓa tumakin nan ba sai mun yi tambaya. Aka tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce me ka masa? Ya ce Fatiha na karanta masa. Ya ce ma yudrika annaha ruqya. Waye baka wannan lakanin? Ashe Fatiha lakani ce. Ga ta nan kuma kowa ya iya. Ku kun ɗauka kawai in an yi Fatiha a kabara, an yi kabara sallan azahar an gama da Fatiha. To ka ji nan ma inda Fatiha ta fito. Shi yasa Ibnu Majah ya rawaito hadisi daga Ali ibn Abi Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu dawa'il Qur'an, mafificin magani gaba ɗaya a duniya shine Alqur'ani. Akwai bayanai da yawa da Ibn al-Qayyim yayi wanda suke nuna hanyoyin da ake iya bi da Qur'ani don a nemi magani. Ɗaya daga cikin hanyoyin shine ka karanta Alqur'ani sai ka yi tawassuli da shi, ka ce ya Allah ina roƙonka albarkacin abin da na karanta na waɗannan ayoyi Allah, ko waɗannan surori ko Alƙur'ani da na sauke, Allah ka ban lafiya ko ka ba wa wane ko wance lafiya. Ɗaya kenan ko? Hanya ta biyu ita ce a karanta ayar Ƙur'anin ko surar a jikin inda abin ya same ka, kamar ciwo, kamar dafi, kamar wani abu, a zuwa karanta Fatihar ko wani abu a jikin wurin. Hanya ta uku ita ce a karanta a ruwa sai a sha ruwan. Hanya ta huɗu ita ce a karanta a jikin hannu sai a shafa jiki. Kamar yanzu wanda yake zazzaɓi, aka gaba wani wuri zai kama ba, to zai karanta ne a hannunsa sai ya shafe jikin shi. Sannan hanya ta gaba ita ce a rubuta shi, a rubuta ayar sai a sha ruwan. Ya za a rubuta? Akwai wanda za a ɗauki kamar a ce idan ƙwarya ce wadda za a iya yin rubutu a kai, sai a rubuta Fatihar ko a rubuta ayar sai a zuba ruwan a kai, ya wanke shi sai a sha. Za a iya kuma rubuta a kan ganye sai a tsoma ganyen a ciki sai a sha. Ina fata ana fahimta.
Wannan duka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗe su kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Ga misali, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wanda yake da ciwon haɓo, arru'af, jini ya ƙi tsayawa, ya ce a rubuta akan goshinsa wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. In aka rubuta masa a cikin goshinsa, ya ce jinin zai tsaya. Ya ce wanda yake da ciwon haƙori, haƙorinsa musamman al'adras, ciwon ya yi tsanani, ya ce a rubuta masa Bismillahir rahmanir rahim, sai a rubuta walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa sami'ul alim akan kumatunsa daidai saitin haƙorin, wallahi haƙorin zai daina ciwo. Ya ce wanda yake da ciwon maruru, a rubuta masa akan wurin wa yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Yace wallahi marurun zai fashe ya tafi. To amma Ibn al-Qayyim ya ce duk wallahi da ka ji na faɗan nan sai abu biyar sun cika. Yace mutum ya faɗa tare da cikakke, ya yi, ya karanta ko ya rubuta ko ya yi tare da cikakken imani, tare da cikakkiyar sakankancewa da yaƙini. An fahimta ko? Tare da kuma tsantsan miƙa wuya ga Allah daga cikin zuciyar, shine abin da ke isa, ba wai zallan rubutun ba. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Sannan kuma mutum yayi tare da, wato babu, tare da cika sharuɗan da za su iya sa a karɓa, bai yi wani abin da zai sa ya rusa wani sharaɗi ba. Ya ce duk wanda ya cika wannan, ya ce to wallahi zai tabbata gare shi. Ya ce tun wani lokaci da na tafi umra, ya ce ina ciwo, na rasa likita na mai duba ne akan wata cuta ta. Ya ce kawai sai na ga yanzu ba sarki sai Allah, sai na tsaya na kasa ɗawafi, ya riƙe ni, sai na ɗebo ruwan Zamzam, sai na karanta Fatiha na sha. Ya ce na karanta sau wani adadi na sha, kawai sai na ji na miƙe kamar ban taɓa ciwo ba. Ya ce daga ranar sai na gane duk ran da ciwo yake to likita na sai dai ce ya haƙuri, na samu kyauta daga wurin Allah. To gwargwadon ƙarfin yaƙininka. Yau ɗin nan muna tafiya da malamina a mota, sai muke taɗi akan wannan aya, sai nake bashi labarin wani abun da nace na taɓa gani a Almasjidul Haram akan wannan. Sai ke ce shi ma malaminsa Sheikh Muhammad bin Abdullah Zarban Al-Ghamidi ya bashi labari cewa akwai wata 'yar uwarsa da take da ciwon kansa. Ya ce ta yi maganin, ta yi maganin, an zo an rubuta cewa ita kan mutuwa za ta yi. Kawai ta ɗebi ruwan Zamzam ta karanta Fatiha ta sha, shikenan sai ta warke daga wannan ciwon kwata-kwata, kuma aka neme shi aka rasa a jikinta. Waɗannan duka da kuke ji nan ba tatsuniya ba ce, gaskiya ce, amma ba kowa take wa aiki ba sai wanda ya cika sharuɗanta. Allah ya sa mu zama cikin waɗanda suka cika. Ni dai ban cika ba, ina nema Allah ya sa mu cika, don kar wani damuwarsa ta zo ya zo gidana. Ni ma ina nema ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.